Alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka inda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ki haƙuri ki bayyana kanki Nana Khadija baiwar Allah.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin a ɗabi'ar da abin da kuma ta yi mini, shin na kyauta ko kuma bai dace ba. Ina so ku yanke hukunci cewa shin na ci mutuncin tsufa ko kuma ita ce ta ci mutuncin abinta. Ni yanzu na bar ku ne ku bani wannan amsa, daga bisani kuma sai ku bani shawarar abin da ya kamata in yi wa Tani. Malam ya ja lumfashi ya ɗaga kansa zuwa sama, sannan ya sauke kansa ƙasa ya ci gaba da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar da ki sani cikin wani hali, Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ki haƙuri ki bayyana kanki Nana
Malam ya faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una har sau uku, sannan ya sake numfashinsa ƙasa ya ɗaga kai ya dubi Ibrahim ya ce wa Ibrahim, Ibrahim, komai zalunci na ba zan taɓa cewa ba a cuce ka ba. Duk rashin adalci na kowane ɗan adam ya ji wannan labari, hakika ya san cewa an cutar da kai. Duk da haka abin da nake son in yi maka nasiha a kai shine Allah gafurur rahimin ne, kuma ina tsawatar maka har yanzu ban gushe ba akan kalmar ka ta farko cewa za ka yi kisa. Kalmar kisa ba ƙaramar kalma ba ce, da irin abin da ta ni ta maka, kalmar da kake furtawa a bakinka ma'ana kalmar kisa. Tamkar ka ɗauki hukunci a hannunka ne, ba za ka jira Allah ya yi maka sakayya ba. Ibrahim, dukan haƙurin da ka yi a baya, idan har ka ɗauki wannan mataki a kanta ne, to haƙiƙa haƙurinka ya tashi a banza kenan. Sannan kuma ina ƙara gargaɗinka akan cewa ka kiyaye harshenka a duk lokacin da ranka ya ɓaci. Addinin Musulunci ya haramta zubar da jinin musulmi, amma kai ma ga dukkanin alamu wannan ba halinka ba ne, ba ɗabi'arka ba ce. Tsananin ɓacin rai da ka riski kanka a ciki shi ne yasa kake furta wannan mummunar kalma. Ibrahim ya kalli malam ya ce masa gaskiya ne malam, kuma wallahi a ɗazu da an bar ni abin da zan aikata kenan, amma na karɓi shawararka da umarninka da kuma nasiharka malam. Zan kiyaye wannan insha Allahu ba zai faru ba. Kuma insha Allahu zan kiyaye harshe na ba zan ci gaba da furta wannan kalma ba, amma abin da kawai na sani shine har abada ba zan taɓa yafe wa Tani abin da ta yi min ba. Wallahi wannan matar ita ce sanadiyyar mutuwar mahaifiyata duk da cewa kwananta ya ƙare. Zahirin gaskiya ita ce sila, kuma sannan uwa uba ita ce silar rushewar tarbiyyar ƙannaina da na daɗe ina ba su tarbiyya kimanin shekara 20.
Daure ki bayyana kanki kar da ki.
Ibrahim ya sake nuna Tani tare da fashewa da kuka, ya ci gaba da faɗin cewa tsakanina da ke Allah ya isa, ba zan taɓa yafe miki ba. Cikin mutanen da suke zaune a gurin wani mutum ya kalli Ibrahim cikin ɓacin rai ya ci gaba da ce masa, ka ƙara tsinewa matsiyaciya, wallahi idan da ni ne ma da biyu zan raba ta. Tunda nake a rayuwata ban taɓa jin labarin azzalumar mace irin wannan matar ba. Daga nan mutumin ya yi tsaki cikin takaici sannan ya tashi ya tafi. Kasancewar dama dare ya yi domin daɗewar da Ibrahim ya yi yana ba su labarin abin da Tani ta yi musu. Daga nan ne sai malam ya juya ya kalli Tani wadda take takura a bango ta yi tsuru-tsuru tamkar tsimman da aka jiƙa a ruwa. Kallanta malam ya yi ya ce mata to ke baiwar Allah, Ki sani cewa duk yanda zan yi da Ibrahim, idan bai yarda ya yafe miki ba, ko kin san cewa kina cikin masifa babba?
Ban san ina kika je ba, ciwo na so.
Allah baya yafe laifin wani akan wani, wanda yake tsakaninki da shi ne shi kaɗai zai iya yafe miki, domin Allah gafurar rahimin ne. Daga nan ne sai malam ya kalli ta ne ya ce mata, ina so ki bani labarin rayuwarki, ki gaya mini wace ce ki, wani irin munanan abubuwa kika aikata a rayuwarki, domin tun da ɗabi'arki ce na san bayan kin yi na gidan su Ibrahim, to haƙiƙa kin aikata waɗansu. Idan kika fito kika bayyana mani abubuwan da kika yi da dukkanin abubuwan da kika aikata da yawa, to wannan ne zai sa ni kuma in taimake ki, ta nan ne zan iya nuna miki hanyar da ya kamata ki bi wajen tuba, domin kuwa har yanzu lokaci bai ƙure miki ba tun da kina raye. Tani ta fashe da kuka har da majina, sannan ta numfasa ta ci gaba da cewa, labarina mummunan labari ne, idan dai har zan ba ku labarina, haƙiƙa za ku ƙyamace ni fiye da yadda kuke ƙyamata yanzu, domin kuwa na aikata munanan abubuwa da dama. Ba ku ji komai ba akan abin da na yi a gidan su Ibrahim. Ci gaba Tani ta yi da ba su labari da kanta kamar haka. Hakika ni dauɗa ce, ba ni da tsarki, ni fasika ce, mazinaciya ce. Tun asalina ni ba 'yar garin nan ba ce, yawon karuwanci ne ya fantsamo da ni na baro ƙauyenmu, inda na shigo yawon tazubar shine na zo garin nan. Na shiga harkar karuwanci shekaru aru-aru, sannan kuma ni budurwa ce, ina nufin wadda bata taɓa yin aure ba. Babban abin al'ajabi, saboda tsananin shirka da take gabana da kuma karuwancin da na sa a gaba, ni ko sallah ma ba na yi. Daga nan ne mutanen da suke gurin kowa ya ɗebi salati suka ƙarasa, sannan suka zira wa Tani idanu.
Ciwo na so ya sa ni larura duk duniya.
Da yawansu suka ci gaba da tsine wa Tani. Ana cikin haka ne sai malam ya ji kiran sallah ya ratso inda suke. Da sauri malam ya ɗaga hannu ya dakatar da Tani, inda ya ci gaba da gaya mata cewa dakata, gashi can ana kiran sallah. Kasancewar idan ana kiran sallah muna tsayawa mu ci gaba da sallah, sannan mu dawo mu ci gaba da abin da muke yi, kamar yadda muka yi a sauran sallolinmu na baya. Za mu je zan ja sallah, idan muka yi sallah muka dawo sai ki ci gaba da ba mu labarin naki na wannan bakar rayuwa taki. Domin kuwa ko da za mu kwana ba zan gaza ba wajen jin wannan labari naki, mu kin ga tafiyar mu. Daga nan ne sai malam suka wuce, wasu suka je suka fara ɗaura alwala. Waɗansunsu kuwa suka shiga masallaci. Ita kuwa Tani ta bi su da kallo da alamun sun burge ta. Daga nan ne malam ya shiga ya ja su sallah, kasancewar shi ne limamin unguwar. Ita kuwa Tani tana zaune ta kasa motsawa daga inda take, domin kuwa ta mamanta yadda ake sallar. Domin rabon Tani da sallah tun ta ƙuruciya. Bayan sun idar da sallah sun fito ne, malam ya zo ya zauna, kowa aka zazzauna. Daga nan ne sai malam ya umarci Tani da ta ci gaba da basu wannan labari. Tani ta ci gaba da basu labari tana kuka mutu-mutu, tamkar wadda ranta zai fita, inda ta ci gaba da basu labari tana cewa, zan fara ɗauko muku labari tun daga farkon ƙuruciyata, ma'ana asalin farkon labarin yadda na lalace a gaban iyayena kafin shigowa ta birni. Labari na, in ji Tani. Gidan su Tani gida ne faffaɗa irin gidan ƙauye, ɗakuna biyu ne kacal a cikin gidan. Wata rana mahaifinta ne ɗan kimanin shekara 70 yana zaune a tsakar gida yana jan carbi. Ita kuma mahaifiyarta ne Laure, ‘yar kimanin shekara 50, tana can a gindin murhu ta ɗora abinci tana iza wuta, wanda kuma wutar ta ƙi kamawa.
Ki haƙuri ki bayyana kanki na Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba, ciwo na so ya sa ni larura duk duniyar ga ta yi mana zafi.
Wutar ta cika gidan da hayaƙi sosai. Ita kuwa Tani ta shigo gida cikin yanayin ƙuruciya ta cokala ɗaurin ɗankwali. Tana ta taunar cingam cikin rashin tarbiyya, ko sallama ba ta yi ba, barantana ta ɗaga ido ta kalli mahaifan nata. A daidai lokacin ne mahaifiyar ta Laure ta ɗaga kai ta kalle ta cikin takaici, sannan ta ce mata, ke Tani, zo nan.
Tani tana zuwa ta tsaya akan mahaifiyar tata ƙerere ba tare da ko da risinawa ba. Sannan Tani tana ci gaba da tauna cingam ɗinta, tana ta ƙas-ƙas da bakinta. Mahaifiyar tata Laura ta kalle ta ta ce mata, "Ai dama ko a mafarki ban taɓa tunanin zaki risina min ba. Kuma ina so in sanar miki da cewa duk da cewa wannan ba shi ne karo na farko da kike fita waje ki je ki kwanaki ba ki dawo ba. Ina tabbatar miki da cewa haƙƙina ne in tambaye ki ina kika je. Yau kwananki 3 ba kya gidan nan. Shi ne ya sa na kira ki, ina so in tambaye ki, in ji daga bakinki inda kika je." Tani ta wurga wa mahaifiyar tata Laure wata iriyar harara, sannan ta ba ta amsa da cewa, "Idan matambayi." Daga nan ne sai Laure ta fashe da kuka, tana nuna kanta tana cewa, "Yanzu ni kike gaya wa haka?" Daga nan ne sai Tani ta yi tsaki ta shige ɗaki a fusace ba tare da ta sake yi mata magana ba.
Yana kanki Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura, duk duniyar ga ta yi mana zafi. Daure ki bayyana kanki, kar da ki sani cikin wani hali. Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na mai zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.